Fi ƙarfin Amina Amal ne, ta fi ta ɗaukaka, ta fi ta kuɗi, ta fi ta shekaru, ta fi ta sanin manyan mutane. Shi yasa take so ta yi amfani da wannan daman domin ta ga ta wulaƙanta ta. Ni a nawa tunanin kenan. Amma idan ba haka ba, ai akwai lokacin da Jaruma ta taɓa ce ma Hadiza Gabon da Laila 'yan lesbian, kuma ta kira sunansu firi, duniya ta sani, ta kira sunansu ta faɗa. Me yasa baki je kin ɗauki Jaruma kin kawo gidanki kin zane ta ba, ko kin duke ta, ko ki bi ta nata gidan ki duke ta? Ki je mana, je ki, je ki, ki bari sauro ya riga ki zuwa, je ki.
A nawa ra'ayin, san wannan matakin bai kamata ba kuma bai dace ba. Idan har so kike ki nuna wa duniya cewa wannan abin san ba aikata shi ba kuma ba a aikata shi, ba ta wannan hanya ya kamata ki bullo ba. Akwai hanyoyi da dama da ya kamata a ce an bullo ma al'amuran, amma sam wannan cin zarafin ɗan adam ne, kuma sannan wannan muzanta ɗan adam ne. Ki kaddara da a ce ke ce aka nuno kike wannan dukan, da a ce ke aka nuno ana ma wannan dukan, shin za ki ji daɗi? San ba za ki taɓa jin daɗi ba. Kuma sannan ke da kanki sai kin dawo kin tsani kanki. Abin da nake so ki fahimta a nan shine, Hadiza Gabon, ni da yake gani na, ni ɗin nan